نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya da yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mai rahama mai jin kai, wanda ya nuna mana wannan muhimmiyar rana ta Juma'a, wanda muka saba taruwa a ire-iren waɗannan wurare domin gabatar da wannan ibada da Allah ya mana umarni a irin wannan rana. Allah ya karɓa mana, Allah kuma ya sanya mu dace. Muna farawa da ba 'yan uwa haƙuri, kasancewa yau da gobe kayan sautin mu sun samu matsala, kuma a daidai lokacin da ba a zata ba. Saboda haka aka yi ta kai da komo. Alhamdulillah, an dan samu da ya manajin. Allah maɗaukin sarki ya mana afuwa kuma ya mana taufiki. A gurguje, hadisi ne huɗuba za ta tattauna daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ke nuna wasu manyan laifuka guda biyu waɗanda Allah maɗaukin sarki ke yi mutum akuba a kansu a nan duniya, sa'an nan ya aje masa mummunan azaba a sanadiyan su a lahira. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu daga gare su. Hadisin Abu Dawud ya ruwaito shi, Tirmidhi ma ya ruwaito shi daga wani sahabi, Abi Bakra. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ce: ma min dhanbin ajdaru an yu'ajjila Allahu li sahibihi al'azab aw uquba fi dunya ma'a ma yuddakharu lahu fil akhirati min al-baghi wa qati'ati rahim. Babu wani zunubi wanda yake mafi cancantar Allah madaukin sarki ya mai yin shi gaugawan akuba a nan duniya, ƙari akan abin da ake aje masa, tanada masa na azabar lahira, kamar me? Kamar zalunci da kuma yanke zumunci. Zalunci da yanke zumunci, waɗannan zunubai manya ne ƙwarai da gaske. Zunubai ne waɗanda yake Alƙur'ani ya yi tsawa a kansu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tsawa a kansu, kuma sa'an nan tasirinsu a koyaushe za ga cewa mummuna ne. Ko azzalumi za ka ga cewa bai so a zalunce shi, ko da mutum sana'ansa shine a zalunci, sai ga cewa bai so me? Bai so a zalunce shi. Ko barayi ne, idan sun yi sata, abinda suke so a yi adalci, wai su ma adalci fa suke so. In sun yi sata sun zo wajen rabawa, to nan wurin ma ba sa so a yi zalunci, suna so a yi adalci wajen rabu. Ka duba ka gani wannan musiba. Ashe kenan hatta ɓarawo wanda yake ya saci kayan wani, to shi bai so a zalunce shi. To in haka ne, zuciyanka da ɗabi'anka da jikinka, tunaninka ya nuna maka cewa ba ka so a zalunce ka, ya kuma za ka yi tunanin zaluntar wani? Wannan kawai ya isa nuna maka cewa zalunci ba daidai ba ne ba. Balle kuma idan aka duba irin tanadi da Allah maɗaukin sarki da maganganun da ya yi a cikin Alƙur'ani da wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya a cikin hadisai dangane da su waɗannan abin nan laifuka. Yanke zumunci mummunan laifi ne. Mutanen da Allah maɗaukin sarki ya haɗo ka da su ba da zaɓin ka ba, shi ya zaɓa maka, saboda babu wani wanda yake ya wayi gari ya je kasuwa ya sau ɗan uwansa, ko ya sau babansa, ko ya sau maman shi, ko ya sau kanansa, ko wansa, ko yarsa, ko wani nasa. Haka ka gani kawai Allah maɗaukin sarki ya haɗo ku. To wannan haɗo wanda Allah maɗaukin sarki ya maku, to haka ake so ku zauna tun tsaya maɗaurin ku ɗaya, kar a yanke wannan haɗi da Allah maɗaukin sarki ya yi, har wannan zumunta ta abin nan ta tafi har zuwa lahira, a shiga cikin aljanna ana matsayin yan uwa masu abin nan jin daɗi a cikin rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To balle zalunci wanda yake shi kuma shi ma yana da nau'uka iri-iri. Ina ganin bar shi kawai, bar shi. Yana da nau'uka iri-iri wanda yake kowanne za ka ga cewa bai da kyau. Mafi ƙololuwansu shine zalunci da bawa zai yi tsakaninsu da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, bayan Allah ya halicce shi, ya ba shi lafiya, ya kyautata abin nan sifansa, bai yi shi a matsayin dabba ba, ya ba shi abin da yake buƙata na ilimi, na dukiya, na iyalai, na komai da yake so ya rayu. Sai kuma bawa ya buɗe baki ya ce a Allah ba shine abin bauta ba, ko kuma ya yarda Allah ne abin bauta amma tare da wani ko tare da wanci ko tare da abu kaza. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ce inna shirka la zulmun azim, lalle ita shirka zalunci ne mai girma. Lokacin ya riga ya tafi saboda wannan kai da koman da ake ta yi na ganin cewa abubuwa su daidaita. Alhamdulillah, sautin namu ya daidaita, liman zai shigo insha Allah a ci gaba da Gabatar da abin da ke gaba. Allah ya sa mun dace, Allah ya karɓa mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.